It was written, my topic of discussion is, I think is, what is the topic, Ustaz? Please check it for me. Initially, the letter I received here, my topic is written as courtship in Islam, the halal path to marriage. This is the initial topic. But as I'm sitting here, the reverse happened to be the case. Now the topic is Baba Aure Nake So. So alhamdulillah, a wannan rana ta yau yaushe? Laraba, muna 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 9 shekara ta 2025, a wannan makaranta mai albarka ta Kaduna Polytechnic, mun haɗu domin tattauna wannan maudu'i mai albarka. Kamar yadda na faɗa, maudu'in da kuka bani a farko, kawai zan zo nan ne sai na ga flyers suna yawo da wani maudu'in kuma mai take na daban. To sai na ɗauka na ci karo ne da hatsarin 'yan social media. Kun san social media sun iya zari wuce, su ɗauki abu su canza. To da abun mamaki kuma da na zo nan sai na ji mai gabatarwa ita ma ta maimaita maudu'in Baba Aure Nake So. Abin da ya faru sai da kaina ya ɗaure. Dalili kuwa shine a 2002, shekara 23 yanzu, lokacin muna student a Bayero University, mun taɓa gayyato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam, suka zo mana lecture na MSS Week. Sai da suka gama mukaddima suka ce maudu'i, ina gefe tare da ni aka ce Baba Aure Nake So, kuma sai zama maudu'in. Ashe Allah zai ce za ka sani sai bayan shekara 23 kai ma za a yi maka. Wallahi na yi mamaki, tabbas MSS ta taɓa yi ma Malam Aminu Daurawa irin wannan, kuma ina cikin organizers. Ya ce ya za a yi, na ce malam haka za a yi. To ashe kamata dinu Allah ka ba mu ikon yin abin da muke so kuma ya yarda da shi. Ya yi kyau a ce dama mu muke koyar da ku waɗannan maudu'in fiye da a ce 'yan Arewa 24 suke koya mu. Ya dace zamto ku ji shi ta fuskan addini ba ta fuskan duniya ba. Daga lokacin da na ji wannan maudu'in a yanzu, abu biyu ne suka zo min a rai. Na farko, zan ɗauki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine jagoran wannan maudu'i ɗin. Zan ɗauki hadisan da na tabbatar za su biya buƙatan abin da ake nema a maudu'in. Kuma waɗannan hadisai abun ban sha'awa dukkaninsu sun inganta cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Hadisai ne na Abi Huraira, wato Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Maganan aure dama a musulunci yana daga cikin manufofi masu kyau na shari'a, yana daga cikin ayoyin Allah a doron ƙasa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ce mene? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ta'ala ce yana daga cikin ayoyin Allah da ya sanya muku abokan zamanku na aure daga gare ku, wato na Hawwa'u daga abuna Adam alaihi salam. Sannan kuma daga nan Allah ya ci gaba da tada maza da mata masu yawa, kamar yadda wani wuri ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ai bi ma'ana wa nisa'an kathira. To wannan sai zama na cewa ayan nan ta cikin suratul Rum ta faɗi daga cikin dalilan da idan mutum ya yi aure zai amfana da wasu alkhairai masu yawa. Na farkonsu ya ce litaskunu ilaiha, don ka samu natsuwa zuwa gare ta. Idan mutum namiji ne bai da mata, shari'ar musulunci tana kallon shi wani ɗan 19-18 haka, kamar ya kama hanyar Zaria yana so ya ƙarisa Zarewa. To irin wannan sai sa ka ga idan namiji ne rayuwar shi babu balance kwata-kwata.
Ba za ka ga tausayi galibi a rayuwar namijin da ba aure ba. Zan muku misali ɗaya. Yanzu inda dattijo zai zo wucewa da mota, sai ya ga yara sun tashi daga makaranta za su tsallaka titi, ba sai traffic ya nuna mai ya tsaya ba. In dai dattijo ne, za ka ga zai taka birki ya tsaya. Yaran nan ko za su ci minti 10 suna tsallaka, ba zai damu ba, ko hon ba zai musu ba, ba lallai ne musu hon ba, sai sun gama duka sannan sai ya ja mota ya wuce. Amma in matashi ne, za ka jana kai dan ka ka gafara hanya, saboda bai da abun, bai san zafinsa ba. To aure yana sa natsuwa, shine ma'anar litaskunu ilaiha. Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, a shekara ta 2013 yana tafsirin wannan ayan a Gadon Kaya, muna zaune a gabansa, yake cewa wannan ayan tana nuna cewa duk wanda bai da aure kanin mahaukaci ne shi, ku yi haƙuri. Kuma ni na yarda bisa ga wancan misali da ne muku. To sannan kafin mu shiga hadisin da zan magana, yanzu mun samu fa'ida ta farko, litaskunu ilaiha. Duk wanda ya aure ana sa ran zai sami natsuwa. Shi yasa wurin neman auren ma a musulunci babu auren dole. Ba wani abu da ake ce ma auren dole a musulunci. Sawa'un mace budurwa ce ko bazawara ce, a musulunci ba a mata auren dole, saboda ana son natsuwa. Ana so mace ta auri abin da ta natsu da shi, ta gamsu, don abu biyu ne ake so su koma ɗaya. To idan babu natsuwa, azaba gidan aure yakan koma. To shine litaskunu ilaiha. Sannan sai na biyu, ku duba ayan da kyau, sai Allah ta'ala ce waja'ala bainakum mawaddatan. Ku duba mawaddatan, daga cikin sunan Allah ne fa na alwadud aka ciro sunan mawadda, saboda mawadda ta fi mahabba ƙarfi. Mahabba ita ce da aka ana habibtis, ko haka kuke cewa habibati, habibtis, wane ne? To wannan yana nuna gobe da ku bani wahala da yawa. In na gama wani ya summarizing da turanci. Wannan matsalar MSS kenan, ni scientist ne, computer science na karanta. Ku sai ku ce sai an ta muku turanci, tunda kun yi topic da Hausa, ku bari magana da Hausa. In na gama wani ya zo ya feshe ku da turanci, duk ai kabbara mu wuce wurin. Ba shi kenan ba. Abu na biyu, yan uwa, ok, in gausa ai wahalar kenan. Abu na biyu shine zai zamto cewan mawadda ɗin nan, menene bambancin mawadda da mahabba? Shi nake so ku gane. Mahabba ita ce soyayyar da an ji nan ina iya canzawa, in ji ban so, in ji na so in canza. Kina iya cin abinci kice duk duniya ke a zo a siyo min awara da kalallaba. Mata na san ko a Sorok ne sai sun nemi kalallaba in ba a sa'a ba. So agwaluma irin waɗannan. Gobe nan sai ki ce wallahi ni ba fashi nake so ba, chips zan ci. Sai ki ga ga kalallaba ana, amma kina son ba shi kike so ba, ba ruwanki da shi. Mahabba kenan, yanzu ba ta shi kike ba. Mahabba ita ce soyayyen da ba lallai ne akwai tausayi a cikinta ba. Kina son takalminki amma taka shi kike ya koɗe, amma kuma kina so. To amma mawadda ita ce soyayyen da akwai tausayi a cikinta, kamar soyayyen ɗa ga uwanta, soyayyen miji ga matansa, shi ma haka ake so. Bi ma'ana idan miji baya nan, mace za ta tausaya mishi, ta rinka alhinin halin da yake ciki na wahala. Shi ma kuma in ya samu yakan tuna tana da rauni, ya rabota da iyayenta suna ƙaunanta, amma shari'a ta raba su. Ya kamata duk wanda ya auri ɗiya, ya ɗauki ɗiya ya baka, ya yanki wani gaban jikinsa ne miƙa maka, kai kuma sai ka mutunta abin da aka baka. To shine zaka ga mace tana tausayin miji in baya nan, shi ma kuma baya jin tausayin kanshi saboda ya kyautata mata. Irin wannan su ne galibin aurarrakin da aka yi ta samu a baya. Sai kake ganin ba a samun yawan mace-macen aure a cikin society mu, duk da a lokacin ma ba ilimi mai yawa. Kamar iyayenmu, za ka ji wata bata ma san mijinta ba sai da aka ɗaura aure. Wannan shine tukin tsaye da gangan kenan. Amma kuma duk da haka sai ka ji bata taɓa yin yaji a gida ba ko so ɗaya, ballanta na aurenta ya mutu. To amma yanzu a unguwanku sai ka ga yarinya shekaranta 20 da kaɗan, aurenta uku. Ya aka yi? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na haɗa da wa rahma shine da jin kai, saboda aure ba gidan yari ba ne.
Aure ba gidan dambe ba ne, aure ba gidan tashin hankali ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da duniya ta hautsa neman ya shiga tashin hankali, shine lokacin da mala'ika Jibril ya matse shi a cikin kogo, ce da shi ikra, yi karatu. Da ya tashi duk duniya, Abi Talib yana raye. Abi Talib sarki ne mai sarauta, wane na nan, wane na nan, danginsa mazaje, sarakuna, mayaka suna nan. Kuma maganan wani ya matse shi, ai maganan ƙarfi ne, kamata ya nemo sojoji su taya shi faɗa da abin. Amma yana tashi sai tafi wurin na Khadija radiyallahu anha. Saboda mene? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya san a nan ne zai samu kwanciyar hankali. Kuma na Khadija ta warware matsalar wanda duk duniya suka kasa warware shi a lokacin. To wannan shimfiɗa nake yi akan muhimmancin maudu'in, saboda aure ɗabi'a ne da Allah ya sa ma duk ɗan adam son shi, sawa'un mace ce ko namiji, matuƙa yana da lafiyan jiki, yana da lafiyan hankali. To amma babban abin da ya fi muhimmanci shine yin auren a layin da ya dace, layin da za a Alasan barka, layin da zai haifar da ɗa mai ido. To yanzu ne zan je kan hadisi na da zan magana a kansa na minti 10 ko 15 insha Allah. Na farko, hadithin Abi Huraira da na faɗa. Hadithi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, muttafaqun alai. Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce: tunkihul mar'atu li arba'in. Duk mazajen duniya da ka gani suna auren mace ne don dalilai guda huɗu, ko don ɗaya daga cikin dalilai guda huɗu, ko don wasu dalilai daga cikin guda huɗu, duk zai yi. Ma'ana, abin da ke jawo hankalin namiji ya auri ɗiya mace baya wuce abu huɗu. Na farkonsu, na farko a ciki, manzo Allah sallallahu alaihi ce limaliha, saboda dukiyarta. Wani shi abin da yake so auren jari. Kuma duk namijin da ke da wannan tunanin zai wahala baka ga ya sha wahala a gidan aure ba, saboda asalin abin da Allah ya ɗora wa maza shine su yi ma aure hidima, su yi ma aure wahala. Kuma haka Allah ya faɗa lokacin da Annabi Adam alaihi salam aka shigar da shi gidan aljanna. Allah ta'ala ya faɗa mishi kada ya ci itaciyar aljanna da ya nuna mishi. Ya nuna wata itaciya ce kar su ci, kuma sai ya gaya mishi dalilin da idan ya ci matsalar da za ta faru. Ya ce: fala ya kuma min aljanna, kar ka bari shaidan ya ziga ka ku ci wannan 'ya'yan itaciya, ya fitar da ku, ya sanadiyar fitan ku daga aljanna. Fatashqa, sai kai Annabi Adam ka sha wahala. Sai Allah bai ce fatashqa ya da kai da Hawwa'u za ku wahala ba. Ai bi ma'ana kai za ka koma saro itace ka ciyar da ita abinci, kai za ka bata abinci, kai za ka bata tsaro na lafiya, kai za ka bata tsaro na dukiya, kai za ka bata wurin da za ta zauna, kai za ka yi tarbiyyan abin da ke tattare da hankalinta da dukiyarta. Shine ma'anan fatashka. To kun ga na farko yanzu sai mutum, annabi sallallahu alaihi ce wani shi kuma abin da yake so shine ya aure don dukiya din, saboda wasu matan auren su jari ne. To a musulunci abu biyu muke da shi. Na farko, ba laifi ba ne don talaka ya auri mace wanda ta fi shi dukiya kuma ya amfana da dukiyanta. Wannan ba haramun ba ne a musulunci, ku gane wannan. Saboda Nana Khadija radiyallahu anha ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Kuma daga cikin dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi aure Nana Khadija, bayan ya aure ta domin Allah, sannan ya aure ta don dukiyanta zai taimaki addini, ya san za ta ba da dukiyanta a taimaki addinin Allah. To wannan ba haramun ba ne ko ɗaya babu. To amma abin da ke asali shine kai namiji ake so kai ka wahala kai mata hidima. Shi yasa idan ya zamto dalilin shine aurenta kawai saboda dukiya, to yanzu mutum ya faɗi ƙasa warwas. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan Annabi sallallahu alaihi ya faɗi na farko. Shi yasa duk mutumin da kaga baku kuka tare, baku dariya tare, ba lallai ne wannan mutumin masoyinka ba ne. Ya kamata in ka shiga matsala ka yi. Mutum in ya kyautata mama ko yana da dukiya, ya kamata kai ma kai wani abin da zai gane kayi ƙoƙari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abu mai kyau ku sakan kame shi. Kuma idan mutum ma yana da dukiya, kai kuna tare Kullum sai dai shi ya maka, shi ya maka. Ba ranar da kai da kai tunanin a naka matsayin ko mun yaya ne kai ma ka yunkura ya gane kai ma za ka iya mishi wani abu ko mun kankantansa, to yana sa mutum ya ji ya ragu a zuciya. Malami ne Ibrahim Daura, Allah ya bashi kara mai lafiya. Wata rana muna magana da shi, yake cewa akwai wani mutum makwabta ya gayyace shi na ga ɗaura auren ɗiyarsa ne. Ya ce, malam, wannan auren da ake yi na kashe kuɗi bai yi kasa da miliyan 100 ba na auren 'ya'yansa guda biyu. Ya ce amma wani abu da ya ɗaure mun kai shine duk waɗanda suke ma da halin da ya kamata su taya ni ɗawainiyar auren ne, ya ce duk sun kama hannunsu tunda sun san ni ina da wadata. Dama haka ɗabi'an mutane galibi yake. Sai ya ce amma mai mun wanke-wanke a gida tsohuwa ce. Mata iyalai na suka ce suna so su yi magana da ni. Na ce jama'a mata sun yawa, ba zan iya shigowa ba. Suka ce ya zagayo shigo ta kicin, za su buɗe ƙofa, su dai suna so su yi magana da shi, akwai maganan da suke so za su yi. Shikenan ya zagayo, suka shiga suka gama magana, zai fito ta kicin ɗin kawai sai ga tsohuwar da ke musu wanke-wanke. Sai ta ce, Alhaji, alhamdulillahi, na so dama ka a gama biki in ganka, abu ya maka yawa, ina ta neman abin da zan taimaka in ba da gudunmuwa na ban samu ba, dan Allah ganawa. Sai ta kwance gefen zaninta, abinda mata ke cewa ko lalita ko irin ɗaure, yanzu ku duk skirt kuke ma. To amma zani dai, ta kwance gefen zani, wallahi sai ta ciro ₦20 fa. ₦20 ta ce ga gudunmuwa na, ni na ta so in baka, Allah bai yi mun haɗu ba. Kawai sai ya fashe da kuka. Ya ce shi ba kuɗin ya kalla ba, zuciyan yadda take tare da shi. Shi ne ke faɗa malam Daura ce in Allah da aka gama bikin nan sai ya yi ma matan nan abin da har ta mutu ba za ta manta da shi ba da dukiyarsa. To kuma Allah shi zai fi shi kyautata ma wannan matan. So wannan na farko kenan ya ku ƴan uwa. Wasu na auren mata saboda dukiya, mazan na yi, matan na yi. Kila yanzu shi yasa muke ta wahala da junanmu, tare da cewa ba a yin aure ba tare da dukiya ba, ba ma shi yiwa a haka. Duk wanda zai yi aure to ya ƙoƙari ya tattali dukiya ko ya take, gwargwadon ikon da Allah ya bashi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Daga cikin alba'a ɗin nan sadaki na ciki, ciyarwa yana ciki. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani sahabi ya zo ya ce suna zaune, wata mata ta zo ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ina son ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke wuta, sai ya juyar da kai. Sai ta sake juyawa ta bi shi, ko ni ne zan bi shi annabi? Ta ce ya manzo Allah ina magana dan Allah. Ya ƙara juya kai. Sahabbai suna wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun koyar da kai ya shiru. Me yasa? Saboda shi bai iya walakanci a rayuwarsa. Amma da ya bata saƙon da yana so ta gane, ita kuma bata gane ba, saboda kila daga Najeriya take ba gane ba. Shine sai wani sahabi ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni in baka santa don Allah ni zan aure ta. Ku ga wani irin tarbiyya, dan Allah yanzu wata ce me za ta ce mishi? Kai fita ido na, kai ɗin wa ka isa, ana annabi kana sa baki. In ba za a bauta ka za ta feshe shi. Ta ce me ka mallaka? Digiri na biyu, masinja kake. Ya ce ina son ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle shi, sai ce je ka kawo sadaki. Kuma sai ita bata ce komai ba. Kaga wani tarbiyya irin na sahabbai malam. Haba, ya ce ka da kuɗi, ya ce babu. Ya ce to ba a auren sadaka. Kun ji wata gaba ta biyu, ba a aurar da mace sadaka. Da dai iyayen mu an ta tayi, Allah ya ba da lada, an yi ƙoƙari. Amma tsakani da Allah babu auren sadaka a musulunci. Ba auren sadaka. Ana ba da sadaki, wajibi ne sadaki da wani abu da ya shafi dukiya na aure da shi ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da za ku ji shi ƙarshen hadisin, ya ce da shi je ka kawo kuɗi. Ya je ya buga ya buga, ina, ya ce wallahi ba kuɗi. Ya ce to ai ko sai dai ka haƙura. Ya ce ba wani abu. Ya ce ko zobe ne na baƙin zinari, na baƙin ƙarfe, ka je ka kawo. Ya je ya yi ya ina, ya dawo. Ya zala ya ce ma nan sulasa wallahi ban samu. Ya ce to shikenan, ya kai zaman ka, aure kuma ba zai yiwu haka nan sadaka ba CDD ba sada ba wahala ba. Shine sai can annabi sallallahu alaihi ce da shi akwai wani abu na alkur'ani a kirjinka? Sai ya zumbur ya miƙe, kaji an ramma. Ya ce akwai bakara.
Akwai Ali Imran, akwai Suratul Nisa'i. Ya ce to sai inda sharaɗin za ka koyar da ita waɗannan surorin a matsayin sadaki. Shi ma wannan jarabawa ce ta biyu. Don wata ni ɗin nan na taɓa zuwa neman aure, aka ce ƙur'ani za ta ci? Saboda gidanmu duk yau akwai mahaddatan ƙur'ani, ina da ƙanni mahaddata a family sun fi 25. Ta ce ba su ne gidan ƙur'ani na, to ƙur'ani za ta ci? Haka nan na haƙura. Wallahi ba abin da lokacin su suke so, ni kuma ba zan salwantar da addini na saboda su ba. To amma alhamdulillahi, daga baya kuma abin da ya faru sai gashi suna da dama suna cizon yatsa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To dan haka nan ba mummunan fata nake musu ba, ni na fata Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsu, Allah ya musu wadata fiye ma da wanda ya mani. Sai mu je zuwa gaba ta biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi yanzu mun ji maganan dukiya, wannan maganan maza ne. In na zo zan dunkule na matan ya shiga cikin wannan. Dukkanin hadisan guda biyu da zan magana a kai, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, kuma hadisi ne na Abi Huraira radiyallahu an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu ya ce wali hasabiha, sai dan dangantakanta. Wani idan ya tashi aure, yana so ya aure, yakan duba family ne, daga ina zai aure. Wani ma hadda kabilanci, wanda duk wannan bai cikin musulunci. Kabilanci baya cikin addinin musulunci. Wani ya zo zai aure su kaza, komai yayi, kace ai shi yare kaza ne, ita yare kaza ne. To Allah ya faɗi hikimar li ta'arafu. Ba yanzu kun ƙara tsayi ba kenan, kun amfana da yaransu, ita ma ta amfana da naku, shikenan zumunci ya ƙaru, wanda yana daga cikin dalilin auren. To amma backward mentality da muke da shi, sai ake ganin abun wani daban. Don haka yan uwa, wasu in suka tashi aure, wannan ku rinka auna fa mu mazan da mata. Kun fahimci magana? Akwai, kun ga wancan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce namiji yana auren mace dan dukiya. Haka nan akwai matan da su ma dukiyan kaɗai suke duba wurin yin aure. Kuma ku yi min haƙuri, wasu matan shaidan yakan ja su har a cikin mata masu ƙoƙarin addini ana samu. Saboda ni na san wadda ba mazaje kusan maza uku suka nemi aurenta, kuma dukkansu bayan mutunci da abin nan da rufin asiri, suna da rufin asiri na duniya, amma ita ba su kai test ɗin da take so ba, saboda tana ja sosai, sananniya ce, fitacciya ce a midiya, da yawan ku kila wasu su santa, ta yi nisa sosai, sai take ganin ita ta fi ƙarfin class ɗin waɗannan wanda suka zo neman ta. To wallahi al'azim, da suka fara zarewa ɗaya bayan ɗaya, sai da aka waye gari ɗan autan cikinsu ma, wanda shine mai ƙarancin kuɗin, tana neman kamar shi bata samu ba. Kuma har yanzu da nake magana da ku bata yi aure ba. In dai ba a cikin watan nan kila ba, ni na san bata samu yin aure ba. Kuma dukiya ne ta jata. Kuma matsalar da ya faru, da ta ƙi yin auren, sai shekaru suka jan mata. Kuma ku mata kun san kuna da wani abu kamar shi'umci. Yanzu ka ga mace ka ɗauka duk duniya ba za a samu kamanta ba, bayan minti 5 sai ka ga wanda ta fita. Da kamar ana ɗan samun tazara, amma yanzu production ɗin da Allah yake yi, abin yana garawa da ban mamaki ƙwarai da gaske. Da sai ka ji an ce wannan macen duk garin nan ba kyakkyawa kamanta. Yanzu ko a layin ku kin san ba za ki bugi ƙirji ki ce kin fi kowa ba, sai dai ai kankan kan. Haka ne don Allah ko ba haka ba? Haka ne. To wannan su akwa daga sakwaɗayi ƙaimi ɗin su kuda wurin kwaɗayi akan mutu. Yana cikin maza, yana cikin mata. Don haka bai kamata ya zamto shi ne sinadarin da in kina son aure ya zamto dukiya ne number one priority ki ba. Idan Allah ya baki wanda za mu ji a gaba mai addini mai dukiya, abu ne da ake so, saboda kowa yana so ya huta, kowa yana so ya ji daɗin rayuwa, kuma ba wanda ke so 'yar shi ta je gidan wahala. Wata take ce mana, ni fa malam ku yi mun addu'a Allah ya bani miji. Muka ce za mu yi. Ta ce to amma fa akwai irin mijin. Na ce wani iri? Ta ce irin mijin da idan an aiki yara gidana ba za su yi kiwuya ba, da gudu kowa zai so ya zo. Sai na ce me yasa? Ta ce saboda akwai 'ya'yan canji, tukuici kaɗai ya isa ya nuna halin da nake ciki. Na ce to, da kuma Allah ya kare sai ba ta ustazu mai zafi, sa'an dai da ta ce akwai naira da tausayi a hannunsa. Ta ce ga fashi malam mun zo gaishe ka. Na ce kin kuru, dan wallahi da Allah ya ɗaki da ɗan gidan banjo bugu zaki ci, ga kuɗin, ko ki fita ki bar su ko ki zauna cikin wahala. To Allah ya ba ku mazaje na ƙwarai. Na biyu, hasabiha, dangantaka.
Wata takan duba ta ce ita waye baban shi a garin nan? Ko ka ga mace tana son miji, nan kuma ya kamata iyaye su san da wannan. Ga mace tana da wanda ta tsayar, tana son shi, yana son ta, yana da rufin asiri da komai, amma sai ka ji ana cewa waye baban shi a garin nan, kwalin digiri nawa yake da shi? Malam yana da rufin asiri ya iya riƙe ta, kawai ku bashi aure in dai yana da mutunci kuma yana da addini. Saboda an taɓa tambayan wani cewa kai kana da ma'aikata har da Turawa a cikinsu, amma gashi ko wasiƙa ba za ka iya rubuta da Turanci ba. Sai ya zaro dollars, sababbin dollars a cikin briefcase ɗinsa, sai ya murza su, ya ce kaga waɗannan? Ya ce babu yaren da ba su ji, har China suna ji. Sai ya mai da su ya aji. Haka ne kuma in ka kalli musamman a duniyance duka haka ne. Lokaci ko? To, minti 5, subhanallah. To bari in muku fijo kawai mu je a gurguje. Yanzu mun samu abu na nawa? Na biyu. Na farko mene? Dukiya. Na biyu dangantaka. Dangantaka hisab ko shine hasab, shine dangantaka. Na faɗa ina ga a university ɗin Istiqama shekara kwana 3 da suka wuce a Kano, na yi lecture na MSS irin wannan. Nake faɗa musu abokinmu da ya ɗauki irin wannan. Muna university, mutum kan mu je university duk ma yawanci mun yi aure. To yanzu me abin yi? Shi ya ce shi sai from royal family, yana son 'yar gidan sarauta ne. Ya ce a kuma fa shi ba ɗan sarautan ba ne, ballantana ka ce ƙwarya ta bi ƙwarya aka yi. Ya ce from royal family. Na ce wane e royal family nan fa, ko ka zama ɗan gidan sarauta ko ka tara damman nerori, kuma ba lallai ne ta tashi tema biyayya ba. Ya ce a shi yana so a history ɗinsa a ce ya yi aure from royal family. Ya ce Allah ya taimaka, duk muka gangada muka yi aurenmu, yaranmu duk suka haddace Ƙur'ani ƙasa da shekara 10 wasu sun gama. Wallahi ina so in gaya muku yanzu bai wuce shekara 3 da yin auren fari ba, duk ya komaɗe, kuma ba 'yan royal family ya aura ba. Jiran majiraci. Ya ce za ka zo walima aure na? Na ce ko da in ba da labarin ka zan zo, zan zo saboda 'yan baya wa'azi, abokina ne, muna wasa da dariya da shi. To wannan ba abu ne da ya kamata ya zamto a gaba can ba. Sai na gaba annabi sallallahu alaihi wasallam ce wali jamaliha, kyau. Mace tana son kyakkyawan namiji, namiji yana son kyakkyawan mace. A ɗabi'ance haka Allah ya halicci mutane. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam da ba a denying ɗinsa. To amma wannan shine ƙarshen ƙurewa? A'a, ba shine ƙarshen ƙurewa ba. Saboda duk yadda za a ba mace kyau ko a ba namiji kyau, idan shekaru suka yawaita a kan shi sai ka nemi kyan ma ka rasa shi. To ashe yana gushewa, ashe yana da lokaci. So don haka bai kamata a dogara a kansa ba idan har yana karewa. Sai na huɗu, manzala sallallahu alaihi ce walidiniha. To ana auren mace domin addini. Me yasa ya ce domin addini? Wace ce kuma mace mai addini? A yana da kyau a gurguje mu ji kafin lokaci nan. Mace mai addini ita ce macen da take saurara ma Allah da manzansa. Ita ce macen nan aka ce Allah ya ce babu kyau tana bi, in aka ce Allah ya ce babu kyau tana haƙura. Idan aka samu irin wannan macen, an samu mace mai addini, ko da ba ta da ilimin addini mai yawa. Idan ya zamto tana da ilimin addini, tana da ƙur'ani, tana da kaza, to yanzu ita wannan daraja ne kan daraja Allah ya bata. Bayan addinin kuma ta ƙara da matsayi da ɗaukaka da Allah ya zaɓe ta da shi. To amma dai ana auna mace mai addini ne da siffofin biyayya ga Allah da manzansa, sannan kuma da soyayyanta a cikin mijinta. Ba aura ma mace mijin da ba ta so, na faɗa ba a auren dole. Auren dole a ƙasar nan ya sa har kashe mazaje an yi. Su ma mazajen Allah kaɗai ya san nawa suka kashe matan, wanda dai aka ji ne. Dan ni a garin Zaria na san mutumin da matarsa ta rasu, matarsa ta rasu, ana zuwa aka gaya mishi Allah ya ma iyalinka rasuwa, yana wurin karatun addini kawai ya duka ya ma Allah sujadan godiya, ya duka ya sujudu shukur, ya gode ma Allah da labarin mutuwar matarsa. Kuma wallahi mutumin kirki. Wannan Allah kaɗai san irin azaban da yake ciki. To kaga wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ma'anan mace mai addini shine za ta taimake ka wurin bin Allah. Ku ga yadda Nana Khadija radiyallahu anha ta taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau in za a tara dukkan musulmin duniya wuri ɗaya, A ɗauko na Khadija ita kaɗai a aje ta wuri guda, a yi gasa binciken suwa suka taimaki addini fiye da kowa, ita kaɗai sai tarin amfana da yawa. Musamman mun karanta wani littafi da mata a Ramadan, Umdatul Mar'a, madogaran mace musulma. Hadisai ne guda 100 cur, dukkansu akan mata aka yi magana, kuma mafi yawan hadisan mata suka ruwaito. To ku ga yadda Nana Aisha radiyallahu anha a hadisanta take kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam, take tafiyar da shi, sai aka wayi gari shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya rayuwar shi ya koma, hankalin shi ya koma wurinta. Wannan sirri ne da ya kamata mace ta san shi. Kuma namiji, ku yi haƙuri maza, namiji kanin mahaukaci ne shi. Yes, shi namiji gangan ne, ba gaske ba ne. Wani abu ne kawai da ke tafiya, sai yadda Allah ya sa dabara kuka kaɗa shi shine. Karki ce za ki sa ma namiji ƙarfi. Shi namiji in ka sa mai ƙarfi za ki samu matsala da shi ko da wasu. Matsala da shi idan mai zafi ne, kafaffe kafaffe wanda ba a canza shi, to za ki ta shan wahala, saboda ke a ɗabi'anki kina buƙatar laulayi kafin rayuwarki ta tafi da kyau. Aw man yasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Sai na biyu, idan kika fi ƙarfin shi, galibi mata suna son haka, a ce sun fi ƙarfinsa, sai abin da na ce. A Ka'aba, wani abokina Malam Idris Bardan Kubau, muna ɗawafi da shi 2016, sai wata mata take ta addu'a a jikin Ka'aba, wallahi tana kuka abin tausayi. Ya Allah, wanda ya ma mahaifiyata sihiri, Allah ka lalata wannan sihirin, Allah ka tozarta, Allah ka kawo ƙarshen musiban da mahaifiyata ke ciki. Sai tausayi ya kama mu, sai muka tsaya muna taya ta addu'a a gefe, bata sani ba. Ya Allah, wannan matan halin da ke ciki kafi ta sani, Allah ka yaye mata darajar Ka'aba da kaza. Muna taya ta addu'a, ita bata sani ba. Can kawai sai ta share hawaye, sai muka ji ta ce, ya Allah, dan girman ikonka. Ka san mata sun iya faɗin dan girman zatinka da ikonka. Dan girman ikonka Allah, mijina sai abin da na ce, in na ce zauna zauna, in na ce tashi tashi. Ni dai ban san lokacin da na ce mata ba ke munafuka. Ya Allah, banda wannan, a banda wannan. In aka sa wannan ai mun shiga uku, mun shiga uku. To albishirinku, inda matsalan ke zuwa, inda da yawa mata ba sa tunani shine, idan kika fi ƙarfin namiji ko, to dangin shi su ne za su yaƙe ki. Kuma in kika ga sun raga miki, shi namijin yana nan ne ya babbake su, suna tsoron shi. Wallahi daga ran da ya faɗi za ki ga rashin mutunci, kamar yadda kuke cewa rashin m. ‘Ya'yanki ne, yayansa ko ƙaninsa zai shigo ce za a karɓi ‘ya'yan, kina ji kina gani za a ce. Duk da gado mace take riƙewa, su ce gida za a riƙe, sai abin da na ce. Shikenan sai a raba miki hankali, ki fara shan maganin hawan jini. Lokaci yayi ko? To bari in takaita a nan. Amma a ƙarshe abin da nake cewa shine, yanzu kun ji na haɗa maza da mata saboda na ga lokacin ya ja da yawa. Amma maganan baba aure nake so abu ne mai kyau. Sannan kuma muna roƙo Allah ya ba ku mazaje na gari. Amma hanzari ba gudu ba, duk wanda ya zo za a aure shi nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba abu biyu. Abu na farko, idza atawkum man tardawna dinahu, wanda kuka yadda da addinin shi. Ana gane addinin mutum ne ta hanyar abu biyu. Na farko, masallacin da yake sallah, masallacin suwaye, ya masallacin yake, to shine adireshin addininsa. Dan duk namijin da bai kiyaye sallah ba namijin aure ba ne. Na biyu, suwaye malamansa, wurin suwa yake karatu. Dan duk namiji ya kamata ko part time ne ko bayan magariba ne, yana da inda yake koyan addini. In kika samu wannan abu biyun, da su zaki gane addini. Sannan sai ki tambayi masu aminci. Na ƙarshe shine khuluqahu, ɗabi'unsa. Ana gane ɗabi'un namiji ta hanya biyu. Na farko, suwaye abokan shi, da suwa yake tare, waɗanda kullum suna kusa da kusa, to irin halinsu irin halin shi, don ba a yin abota sai hali ya zo ɗaya. Na biyu shine duba makwabta, makwabtan shi, amma makwabtan fa masu adalci, don wasu makwabtan mahassada ne. Sai a je tambaya ce ƴaƴanmu bakwai ba su yi aure ba, shine wannan ya zo, ai wallahi ku ce mutumin banza ne. To ai kin cuci kanki, kin cuci kanki, saboda ɗa na kowa ne, duk ɗa na kowa ne. Saboda haka ina roƙon Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ta'ala ya sa wannan Muhadara da muka yi ta zama alkhairi a gare mu ni da ku baki ɗaya. Za ku ji muhadarar nawa a yamutse saboda a hanya aka canza maudu'in. La'alla da tun farko na san maudu'in ko da kila kuma fada na gudu. To amma da na shirya mishi ba irin wannan shirin ba. Ina roƙon Allah, wanda suke da aure a cikin ku, Allah ya ba su zama lafiya da alkhairi da mazajensu. Waɗanda kuma ba su da auren, Allah ya ba su maza nagari, mazan kuma babban magana. A MSS, MSS kuna da aiki ba CUD MSS sai kun yi da gaske. Lokacin da muke Bayero University, lokacin da muke Bayero, mun yi MUGEPO, kwamitin da ke hada aure, kuma mun ci nasara da yawa. Wanda suke sa aure mukan je mu samu iyayen mai bayani, mu zauna da su a MSS level a ji in sun yadda to, in ba su yadda ba to sai a yi kaza. Amma da MSS gaskiya a dai sake shiri. Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
التكبير.
Akwai nau'in iyayen da suna da sakin fuska ga 'ya'ya a yi magana, su yi magana da 'ya'yansu, musamman mahaifiya, uwa. Yawanci ta tafi kusa da ta understanding ɗin ɗanta fiye da namiji a irin wannan. So idan akwai wannan room ɗin da za a iya magana da musamman mahaifiya, a magana da ita, a fara sending mata message ɗin, kuma kar ya zamto tashi ɗaya, a ɗan rinka ba ta wasu alamomi. Mama, akwai wani a makarantar mu, misali idan student da yake kaza, yana taimaka mana wurin assignment da kaza da kaza, wanda to mama sai ki bata haka. An fahimci magana? So next time shine, mama, yau kin ga wallahi muna zuwa makaranta sai da ya fito daga masallaci sannan aka yi lecture. Kina ba ta labarin waye shi. Tun daga ne ta haife ki, ta gane ina za ki je. So idan kika fahimci ya zama gobara, daga nan zai zama fitina, kar ki matsa, sai ki tsaya ana, sai ki je ki duba. Satan amsa ɗaya shine, babu wani mutum a duniya face akwai wani mutum da ke mai tasiri a rayuwar shi, kowane ne shi, ko sarki ne. Wani za ki ga sarki ne, duk sarakuna na tsoron shi, amma masinjan da ke goge mai kofatan doki, shi kuma shi yake saurare, in ya ziga shi ya zugu. To su za ki nemo, ko a abokai, ko a 'yan uwa, ko a dangi, wani dai wanda suke rapport da iyaye sosai, wanda iyaye ke ganin girman shi, suke shawara da shi, ko yake da faɗa aji. Irin wannan sai a rufe ido dai a ɗan same shi, a ce iyaye ne ana jin nauyinsu, amma shi ma baba ne in namiji ne. In mace ce, ke ma uwa ce, amma dai baki sa abin da zai bakanta ma iyayen. Gashi gashi dai, da Allah ko akwai taimakon da ya taimaki a nan. Ni shawarar da nake gani kenan. Sannan na biyu, kada a yi garaje, kada a ce dole sai yanzu yanzu. Idan aka yi ɗaya, a ɗan samu break, na biyu a je. Ni na ga irin wannan da yawa sun warware irin wannan matsalar. Wasu iyayen ma ba su so, to amma ta irin wannan hanyar sai daga baya su zo su yarda, kuma idan aka yi auren sai su fi kowa farin ciki. Wannan shine shawarar da nake gani, wallahu alam.
Takbir. Even though we did not want to ask questions, I know most of us have learned from the answer of the Malam has given. Finally, we'll be taking one more question from this side. A sister is already raising her hand.
A kan wannan maganganu, wannan tambayan ka, saboda iyayen yanzu da yawa suna cewa 'ya'yansu ba za su yi aure ba sai sun kai wani matsayi. Wasu su ce sai sun yi masters, PhD da sauransu.
Na fahimta. Ina so kyamara ta ɗauki wannan bayanin saboda iyaye da za su bi mu daga waje. Wannan tambaya ne zuwa ga iyaye, kuma yana da muhimmanci iyaye su ji abin da muke tattaunawa da 'ya'yansu daga waɗannan makarantu. Tambayanta cewa take yi, wani jan hankali za a yi ga iyaye waɗanda suke hana 'ya'yansu aure, su ce saboda suna karatu har sai sun kai wani mataki? Tsakani da Allah, jan hankalin a kai shine iyayen da suke da wannan ɗabi'a, matuƙar ba suna da karɓaɓɓen uzuri ne a wurin shari'ar musulunci ba, kuskure suke yi. Kuma daga cikin jan hankali shine, zan faɗi wata maganan da na rantse da Allah ba zan so in faɗe ta ba sai dan dalilin wannan tambaya. Da yawan iyayen da suke hana 'ya'yansu aure don suna jami'a, musamman 'ya'yansu mata, in namiji ne ma da ɗan sauƙi, amma 'ya'yansu mata su hana su aure har sai sun gama karatu ko kaza, Su kwana da sani suna jefa 'ya'yan nan zuwa ga fasikanci, ko sun sani ko ba su sani ba. Sannan kuma suna cutar da su, ko da ba su zama fasikai ba, to sun kashe rayuwarsa, abinda Allah bai umarni da hakan ba. Abinda ni ce zan faɗi wanda ke da nauyin faɗa shine, lokacin da muke Bayero University, na faɗa muku ɗazu mun yi marriage committee. Akwai wani soja ne a nan, ba zan faɗi sunan ba, amma dai ya zo yana karatu a Bayero. Muna tare da su da abokanmu. Akwai wata 'yar Kaduna nan ce, 'yar nan Kaduna ce, amma muna Bayero tare da ita. Iyayenta a nan gida, wallahi tallahi, kallanta suke kamar wata 'yar sahabi, saboda shiganta, magananta, ibadanta, babu zargi ba tuhuma a kai. Amma ina muku rantsuwa da Allah, a Bayero so da yawa a ɗakin maza take kwana. Kuma lokacin da muka san da wannan magana, mu muka sani, kuma har ta kai gama mun ganta ta fito daga ɗakin namiji da dare, kuma mun tsare ta, kuma ta tsargu, shi ma ya tsargu, kuma suka ba mu haƙuri, muka rufe abin. Dole muka taso daga can muka naɗa wasu wanda suka zo suka samu baban ba tare da gaya mishi ba, don suka ji wannan labarin har su mutu cikin bakin ciki za su mutu. Muka bi ɗan uwan mahaifin, muka ce ga abin da ya faru, amma ya zo ya bincika, kar ya karɓi maganar mu, ya zo ya bincika. Kuma ya taso ya zo har Bayero University ya bincika, ya ji abin da ya fi namu muni. Dole haka suka zo, ba su shirya ba, suka hana ta digiri ɗin, suka kuma aurar da ita, tare da ma fa ba a gaya musu abin da ya fi ƙazantan ba, kawai nuna tsoratar da su aka yi suka ɗauki wannan. To wannan ba dalili ba ne. Jin cewa mace ai yanzu wasu suna dogaro da cewa ai mace ana so ta yi ilimin ne don ta taimake ka, ta taimaki 'ya'yanka. Eh, ai ba an ce ka ta yi ilimin ba ne, amma ta je ɗakin mijinta mana. Shi wanda zai aure tan ya san tana karatu. Mu a fahimtar mu, ba mu so a takaita mata a hana su ilimi, ba mu so a hana mata kasuwanci, saboda mace idan tana da ilimi, al'umma ka taimaka. Mace idan tana da kuɗi, ba ta rowa kamar namiji. Mace ko baka taimake sa ta abu ba, inda kuɗi hannunta, malam, za ka ga abu. To wannan yasa iyaye, kiran mu gare su shine su sani ba taimakon su suke yi ba, kuma su da yawan iyaye suna sa 'ya'ya su ji sun kyamace su, sun ƙi su a rai saboda wannan takurawa din. Kiranmu na biyu shine kar iyaye su rinka bari har sai 'ya'ya wani abu ya faru kamar wannan su ce za su ɗau mataki. Idan kana da ɗa, mace ce ko namiji, ka rinka lura da halinsa. Duk iyaye a nan mun san halin 'ya'yanmu, mun san mai saurin fushi, mun san mai haƙuri, mun san mai rowa, mun san wadda take da kamewa, mun san wadda ba ta da kamewa kamar wacce. Ko 'ya'yanmu ne mun san wannan. To mutum in ya fahimci wannan, kar ma ya bari a kai gana ya zo. Ni a fahimta ta, don ina da ɗiya mace, ina da dukiyan da zan ɗauki nauyin karatunta in taimaki mijinta, in dai na yadda in bashi 'yata, to zan iya ɗaukar nauyinsa har ta karatu. Zan iya gaya masa cewa har ta gama digiri zan riƙe maka, kai kuma ka shirya, tana gamawa ɗawainiya dawo kanka. Ko kuma in shi yana da nauyin, a gaya mishi daga cikin sharaɗi muna so za ta yi aure, amma muna so ta yi karatu. Mun wahala wurin tarbiyyanta da ba ta ilimi da background mai kyau, ta kawo wannan stage a yanke ta, ba a taimake ta ba, ba a taimaki al'umma ba, mu ma ba a taimake mu ba. To don haka muna so ta yi karatu, ka yarda? A'a, to shikenan, Allah kawo wani nagari, bakin gaba su hana ta ba. Eh, na yarda, shikenan, a bashi aure. Sharaɗi ya kamata a rinka yi, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna ala shurutihim. Saboda haka muna fatan jan hankalinmu dai, irin waɗannan iyayen gaskiya suna jefa 'ya'yansu a cikin hatsari, kuma abin da suke ba daidai ba ne. Daga cikin abin da yin aure, musamman mace, yin aurenta akan lokaci yana taimakonta, ana so ka gama tarbiyyar ɗanka tun kana da sauran ƙarfi. Ku riƙe wannan. Ana so ka gama tarbiyyar ɗan da ka haifa tun kana da sauran ƙarfi. Mace kuwa wannan ƙarfin nata bai daɗewa yake tafiya. Namiji zai wahala namiji ya rufe shekara 50 babu jinya a jikin shi. Ba zai iya ɗauki yaro ya kai shi makaranta ana ruwan sama ba, ba zai iya bi yaro da gudu ya kama shi ya maske shi ba, ba zai iya ce ku kamo min shi yaro ya tsorata ba. Shi ma ya zama wani baba a ɗaki yana kallon TV, bai san yaushe ya fita ba, bai san yaushe ya dawo ba, yaro ya fara shaye-shaye bai sani ba. Inda ya auren da wuri, ya ga da gudu baban shi ke bin sa, tarbiyya tun anan zai sai ka ga ka tsufa ɗanka kaman ƙaninka, ba wai ɗanka ba. To ita ma mace tana buƙatan wannan, saboda mace in ta ga wani stage za ta yi rauni, kuma tana son mai taimako. Insha Allah, lokaci ko? To insha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku takaita tambayoyin kuke ja.
I think after this,
Na'am.